Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 81. Hakanan ya gaji ya kwanta bacci ba tare da ya samu nasarar Najgiwa ta ɗaga call ɗinsa ba. Bare ya samu cikar burinsa na sauraron muryarta da shagwabarta kafin ya kwanta bacci. Washe gari, yinin ranar gabaki ɗaya, Najima ba ta yadda sun haɗu da Edi Dukku ba. Ta kama wayoyinta duka ta kashe su, saboda ba ma ta so ya kira line ɗinta, ya ji wayar a kunne, bari ya ce ta ƙi yin picking call ɗin ne. Misalin 8:30 saura, sai gashi sun shigo ɓangaren Gwaggo tare da abokinsa US da yi masa dirar bazata. Najima time ɗin suna tare da Nasirini suna hira a nan cikin falon Gwaggo. Tana sanye cikin bubu na wani Dubai material mai santsin jiki. Kanta babu ɗan kwali, hakan ya bayyana manyan kalaban da ke kanta a waje. Ta saki jelarsu sun watsu har zuwa kafaɗunta. Nasirin ce ta amsa sallamar su, tana duban US ta ce, "Barka da zuwa yayi US, ina yini?" US ya amsa da kulawa, idanuwansa kan Najgiwa da ta miƙe da sauri domin barin wajen, saboda wani matsiyacin kallon da Edi Dukku ya aiko mata, kamar zai cinye ta ɗanya. Bata kalli kowa a cikinsu ba, ta gaida su tana fara stepping ƙafafunta domin barin musu falon. Cikin wani irin murya Edi Dukku ya furta, "Nuri, ki tabbatar duk ranar da na sake ganin ki babu ɗan kwali, sai na aske wannan gashin. Stupid kawai." Naj ta yi saurin shigewa corridor, ƙirjinta na bugawa da wani irin yanayi. Shi ko Edi sai da ya maido dubansa ga US. Yana kallon yadda ya yi wa Naj rakiya da idanuwansa. Wani azababben kishi ya turnuƙe sa. Cike da masifa ya tallafo ƙeyarsa yana faɗin, "Don ubanka, haram ka kalla, banza ɗan iska kawai." US ya kwashe da dariya ya ce, "Is she your wife to be? Gaskiya Edi ka yi mana wayo. Ina ka samo wannan Black Americans ɗin?" Edi Dukku ya banka masa rara ya ce, "Ban sani ba, wallahi kuma ka kalli haram. Wannan kallon da ka bi ta da shi ban yafe ba." Nasrin ta wuce su tana sakin dariya, saboda yadda Edi ke maganar a dake, yana faman zabgawa US harara. US ya dinga kwasan dariya, yana yaba haɗuwar Najima, har sai da ya ga da gaske fa ran 'yan mazan a ɓace yake da yadda yake yabar suran Naj ɗinsa. Sannan ya ba shi haƙuri yana faɗin, "Kunna ka kawai nake yi Edi, but gaskiyar magana dole ma ka rikice a kanta. Allah ya haɗa kanku da zuciyoyinku. Ni ma Allah bani kamar ta as second wife, tunda dai yanzu Hamida ta riga ta kusa zama first wife." Edi ya ɓalla masa rara ya ce, "Ai ni Hajiya ta biya ni da ta zaɓa maka mata, tunda kai har yanzu ka kasa amincewa. Ka fara girman da za ka ajiye bariki ka rungumi halas ɗinka." US ya ɗan murmusa ya ce, "Edi, baka san sharrin zina ba ne. Matuƙar ka saba da jin canjin taste a tsakanin mata, zai matuƙar wahala ka iya tsayawa mace ɗaya ko da aure kai. Domin ba za ta wadace ka ba. Kawai dai ka gode wa Allah da baka faɗa irin kalar masifar da muke ciki ba. Hamida zan aure ta ne kawai domin na faranta ran Hajiyata. Hankalinta ya kwanta. Sannan ita ma ba laifi akwai body. Ina saka rai in samu abin da nake so daga gare ta. But Edi, ita wannan ɗin ina kuka haɗu? Dama a nan gidan take, ban taɓa sanin ta ba." Edi wani kishi ya soke sa domin ya rasa mai yasa daga gani ɗaya US zai nace masa da zancen baby ɗinsa. Cike da ƙosawa ya sanar da shi dangantakar da ke tsakaninsa da Naj. A taƙaice, ya rufe maganar da cewa, "Please US, kar ka sake tambaya ta komai a kanta. Ina tsananin jin kishi a kanta, kalar kishin da zan iya ɓatawa da kowa a kanta." US ya tuntsire da dariya yana faɗin, "Shegen kaya. Wato tambayar da nake a kanta ma kishi kake yi Edi. To don ubanka ba zan fasa ba." Edi zai yi magana Gwaggo ta fito tana wa US barka da zuwa. Suka gaisa cike da fara'a. Tana tambayarsa iyayensa. Ya ba ta amsa da cewa suna lafiya lau. Edi ke sanar da Gwaggo auren US ɗin da za a yi nan da wata 3 mai zuwa. Gwaggo ta taya shi murna tare da haɗa su ta yi musu nasiha akan su sake kama kansu su zama mutanen kirki.
Ta jima tana musu nasiha kafin su yi sallama da ita. Suka fito domin isa wajen Daddy. US ya kwashi gaisuwa. Daddy ma ya jima yana wa US faɗa da nasiha, musamman akan abin da ya faru tsakanin Hanna da AD, wanda US ɗin ya san komai amma bai faɗi wa AD ba, har sai da ita Ramla ta nemi haɗin kansa domin cimma burinta na samun AD Dukku. Daddy ya nuna masa kuskurensa na yadda za a iya haɗa kai da shi a ɓata rayuwar AD Dukku, duk amincin da ke tsakaninsu da juna. US duk ya ji ya munzanta a gaban Daddy. Nadama mai tsanani ya kama shi, ya dinga neman afuwa a wajen Daddy. Momi da ƙyar ta amsa gaisuwar US saboda yadda ta ƙi jinin alaƙarsa da AD. Jikin US ya yi sanyi, ya shiga bata haƙuri akan abin da ya faru. Ta yi masa faɗa sosai da nasiha mai ratsa zuciya. Daga ƙarshe ta yi wa US murnar auren da zai yi, tare da sake yi masa nasiha akan ya gyara rayuwarsa ya kuma riƙe iyalinsa da amana, domin aure ba wasa ba ne. US ya yi mata godiya mai tarin yawa. Suka yi sallama da juna, suka fito daga ɓangaren Momi zuwa compound ɗin gidan. US ya shiga motarsa domin tafiya hotel ɗin da ya yi masauki. Shi kuma AD Dukku ya nufi ɓangarensa. Yana tunanin mai zai yi wa Nuri ya nuna mata ɓacin ran kashe wayoyin da ta yi, don kawai ta azabtar da zuciyarsa. Yana zama bisa sita ya shiga sake gwada kiran wayarta, amma a kashe. Sai kira line ɗin Nasirini ya ce ta yi maza ta kai wa Najima wayar, yana son magana da ita. Nasirini na zuwa bata tsaya bai wa Najima wayarta ba. Sai ta nufi wajen da Najin ta ajiye wayoyinta, ta kunna iPhone ɗin, ta saka kiran line ɗin AD Dukku, ta miƙa mata wayar, tana maka mata rara. Ta ce, "Wallahi na ki ji tsoron Allah. Ki daina sawa ana shiga haƙƙin sweetie na. Ana katse mana waya muna cikin magana." Naj ta harare ta tana damƙe wayar a kunne. Daidai yankewar kiran ba tare da yayi picking call ɗin ba. Nasrin na fita kiransa na shigowa video call. Ta yi picking call ɗin bakinta a zumbure. AD Dukku ya zuba mata idanuwansa da ke sake lumshewa da wani irin azababbiyar ƙaunarta. Cikin wani irin murya ya ce, "Nuri, kin kyauta kenan?" Na ji jikinta sai yayi sanyi. Murya a shagwaɓe ta ce, "Sorry yayi AD." Ya dube ta a narke ya ce, "Kar ki sake ɓata min rai irin na yau please Nuri. Domin kin azabtar da zuciyata." Najima ta rufe face ɗinta da hannu biyu, ganin yadda yake aiko mata wani irin kallon da ke sake ƙara bugun zuciyarta. Ya ce cikin wani irin low voice, "Nuri, I love you." Ta sake rufe fuskarta, wani irin yanayi na keta jinin jikinta. Ganin yadda kunya ya rufe ta, har ta kasa cire hannuwanta, ta bar shi ya more wa kallon face ɗinta. Sai sake yin ƙasa da muryarsa ya ce, "Nuri, ki bar na kalli face ɗina please." Ta kai hannu za ta janyo hijab ta saka, ya hana ta. Cikin husky voice ya ce, "Kar ki saka please Nuri." Na ji saura kaɗan ta saki ihu, saboda yadda wani abu ke rikita zuciyarta idan ya faɗi wannan sunan cikin wannan salon. Ta ɗan rintse idanuwanta tana masa magiya cike da shagwaɓa. Da ƙyar ya barta ta kwanta bayan ya sanar da ita gobe da safe tare da Daddy za su wuce Abuja. Zai fara shiga ofis a sabon ma'aikatar da zai fara aiki da su. Ta yi masa fatan alkhairi a narke, saboda yadda bacci ya fara rinjaye idanuwanta. Wani irin hot kiss ya aiko mata kafin ya yi cutting call ɗin. Hakan ya sa ta saurin rintse idanuwanta. Zuciyarta na harbawa da ƙarfin gaske. Ta sake gyara kwanciyarta. Ilahirin jikinta na amsawa da wani irin baƙon yanayi mai wuyar fassara. Babu abin da ke amsa kowa a kunnuwanta sama da wannan muryar tasa tare da sautin kiss ɗin da ya aiko mata. Da ƙyar bacci ya sace ta, cike da wasu irin mafarkai marasa kan gado. Domin ta kasa gane inda mafarkan suka sanya gaba. Washe gari ƙarfe 8:30 Adamu ya iso domin kai ta school ɗin. Sai da ta shiga ɓangaren Momi suka gaisa da Daddy. Ya sallame ta da kuɗin buƙatu kamar koyaushe. Sannan ta fito tana masa addu'ar gamawa lafiya. Bata samu Momi a ɗakinta ba, ta shiga wanka. Sai ta fice kai tsaye zuwa parking space, ta shiga mota suka wuce. Dab da za su shiga cikin school kiran sai shigo mata. Ta amsa a narke. Tana sanar da shi ga ta nan sun kusa shiga school. Sai yanke kiran ya kira ta video call domin ganin kalar shiga da ta fita da shi. Ganin ta sanye da hijab kuma ta sanar masa dogo ne hijab ɗin.
Sai hankalinsa ya kwanta. Sun fito daga lecture ɗin 1 to 2, kiran sai shigo mata video call. Suka jima suna magana tare da sanar da ita irin missing ɗinta da zai yi kafin Friday. Najima ta sanar da shi cewa Friday ɗin take son zuwa Giwa, ta dawo ranar Sunday. Edi ga baki ɗaya sai ya ji hankalinsa ya tashi da tafiyar. Cikin tsare gida ya ce, "Nuri, mai zaki je yi? Alhali baki jima da zuwa ba." Najima ta shagwaɓe masa tare da sanar da shi cewa hakimi ke neman ta, shi yasa za ta amsa kiransa ta tafi Giwan domin jin abin da ke faruwa. "Tare za mu tafi Nuri, ina son in je wajensa nima." Edi Dukku ya furta hakan cikin wani irin tone da ya hargitsa Naj Giwa. Ta dube sa cike da mamakin kalamansa ta ce, "Ƙauyenmu fa nake nufi yayi Edi." Ya ce a gaggauce, "Yes Nuri, zani na ga mahaifar mai jigatar da zuciyata tare da wahalar da rayuwata. Zani na durƙusa a gaban hakimi na roƙi alfarmar ya bani aurenki. Ba dole sai kin amince kin ce ni kika zaɓa ba. Nuri, idan na yi hakan laifi ne?" Najima da yake kashe jikinta bata san lokacin da ta soma jijjiga kai tana faɗin, "No yaya Edi, ba laifi ba ne. Sai dai ni kwana 2 zan yi. Ka bari sai idan zan koma wata rana sai mu je tare." Adnan Dukku ya miƙe kafaɗa tamkar ƙaramin yaron goye. Cikin murya mai cike da narkewa ya ce, "Nuri, tare za mu tafi. Kwana ɗaya za mu yi mu jiyo. Na gama magana. Don Allah kar ki sake yi min musu, okay?" Na Giwa fa ta rikice ta kuma gigice da jin cewa wai Edi Dukku ne zai bi ta ƙauyensu har ya kwana. Shin wai wani irin ƙauna ce yake mata haka? Ta tambayi kanta, jikinta na yin sanyi ƙalau da wannan ƙudura ta Ubangiji. Da gaske ne shi ɗin is a blessing to her? Ta sake jefawa kanta tambayar. Tana ji wani abu mai tsananin kaifi na kekketa zuciyarta. Ta lumshe idanuwanta tare da buɗe su akan kyakkyawar fuskarsa. Ta ce, "Shikenan ya Edi. Allah ya kai mu lafiya." Bai amsa ba sai ɗaurawa da yayi da sanar da ita cewa tafiyar Saturday za su yi su dawo Sunday da wuri. Na ji ba ta da tsafin da ya wuce biye masa, domin ya gama rikita ta. Bai bar ta ta kwanta ba sai to 11 p.m. na dare, bayan ya sake hautsina zuciyarta da salon kiss ɗinsa da ke dukan zuciyarta. Ta sauke wani sassanyen numfashi tare da limshe idanuwanta. Tana sake ji da ganin komai tamkar a cikin mafarki. Ta sauka daga bed ɗin a hankali ta nufi toilet. Ganin ta samu tsarki a daren, sai kawai ta tara ruwan ɗumi ta yi wankan tsarki. Ta fito ta busar da kanta da diraya, sannan ta gabatar da sallar magrib da isha'i, ta koma ta kwanta tana sake ji zuciyarta wani iri. Mina, Ramla ce kwanciya a tsakiyar gado tana zub da hawaye masu tsananin zafi da ƙuna. Tunda aka raba gadon baban Ama, hankalinta ya gaza kwanciya domin an gama nuna mata iyakarta da tozarta ta idon duniya. Saboda yadda aka yi rabon a kotu bayan an gama tara masu faɗa aji na familin baban Ama. Sannan danginta makusanta duk sun hallara. Ga kuma Yarbawa biyu dangin Labiba kuma sun zo daga Lagos. A gaban kowa aka fidda duk wasu shaidu da suka tabbatar da cewa Ama ba jinin baban Ama ba ce, don haka ba ta da gadonsa ko na sisin kwabo. Sai ya zamana Labiba da ɗanta su suka lashe baki ɗayan abin da baban Ama ya mallaka. Bayan an cire mata nata kasan ita da Labiba a matsayin matansa, ragowar dukiyan yaron Labiba ne ya lashe shi, kasancewarsa ɗa namiji da bai bar kowane mahaluki ya shigo cikin magada ba. Wannan abu ya daki Ramla tare da jefa zuciyarta cikin tashin hankali. Domin a yau ne aka kammala yin rabon gadon. An kuma ba su tabbacin kowacce za ta koma inda ta fito, ta yi ta kabarta. Idan kuma za su ci gaba da zama ne a nan gidansa da ke Mina. Kullum cikin fada suke da juna, sai su zauna su cinye kawunansu, domin babu mai iya musu tunda wanda ya haɗa ya raba. Ramla ta share hawayenta tana janyo waya, ta kira layin mahaifiyarta, wacce ta ɗauki tsananin fushi da ita tun daga sanda ta ji irin ɓarnar da ta'asar da Ramla ke shukawa a rayuwarta. Har kiran yanke ba ɗaga ba. Bata haƙura ba ta sake danna mata kira, domin ita kaɗai ne gare ta, tunda mahaifinta ya rasu tun tana da shekaru 5 a duniya. Ummanta ta ɗaga wayar a fusace tana sauraron kukan da Ramla ta fashe mata da shi. Da ƙyar ta saurari ban haƙurinta kafin ta yi mata kashejin cewa ta yi zamanta a nan Mina har a yi kwana 40. Sannan idan za ta koma Rivers ɗin ta kwaso kayanta ne, sai ta je ta kwaso komai nata ta dawo gida. Wajenta ta yi zaman iddarta.
Kafin ta nemo waye uban Ama ta damƙa masa ‘yarsa, saboda ba za ta zauna da yadda ba a san ubanta ba. Ramla ta amsa wa Hajiyarta tana kuka na makirci, tamkar ta yi nadamar gaske. Suka rabu tana sake neman gafara Hajiyar tata. Layin ɗin Alhaji Kabiru ta shiga gwadawa, domin dole cikin shi ko Alhaji Mande ke da Ama, domin su ne suka more ta a watan da ta samu cikin. Sabida haka ba ta raba ɗayan biyu, cikinsu ne wani ya mata cikin, kuma ko ta wani hali sai sun amshi abarsu. Matuƙar ta samu galaban zuwa ita da su aka yi gwajin da aka gano mai ita a cikin su biyun. Alhaji Kabiru ya ɗauki wayar yana sake yi mata ta'aziyya cike da kewar Ramla da ya yi. Ta amsa shi cike da bariki tamkar ba mai iddar ta kaba ba. Suka rabu akan cewa nan da kwana 19 da suka rage mata a yi 40 za ta shigo jihar Rivers ɗin domin kwashe kayanta ta koma gida Jos inda mahaifiyarta take. Suka rabu a cewar idan ta shigo za su haɗu domin su je asibiti a yi musu gwaji da Ama. Bai yi wani musu ba domin tun wata rana da ya taɓa ƙarewa yarinyar kallo. Ya ji a jikinsa cewa jininsa ce domin babu inda ta baro second born ɗinsa a kamanni, wanda shi kuma yaron da ƙaninsa da suke ciki ɗaya yake kama. Bai taɓa furta hakan ba ne ganin yadda Ramla ta baiwa mijinta ‘yar hankali kwance ba tare da ta taɓa tunanin rana makamanciyar wacce za ta gani za ta iya zuwar mata ba a rayuwa. Ta ajiye kiran Hanna na faɗo mata a rai. Ta gwada kiran line ɗinta amma wayar ba ta tafiya. Sai ajiye wayar tana tunanin wataƙila ta sauya line ɗin ne ko wani abin ya faru da ita. Ta juya ta kalli Ama da ke baccinta sadidan. Ƙauna da tausayinta suka lulluɓe zuciyarta. Kano, Wednesday morning. Hanna ta tashi da wani irin ciwon kai da zazzaɓi mai zafi. Hakan ya sa Hajiya Halima ɗaukar ta suka nufi asibiti. Gwajin farko, doctor ya ce jininta ne ya sake mugun hawa. Ga kuka da ciwon ƙirji da take yi, wanda shi ma ana yin wasu gwajin aka gano cewa zuciyarta na samun barazana. Hankalin Hajiyarta ya tashi. Ta kira Dadi Turaki da ke Abuja ta sanar da shi halin da ake ciki. Shi ma ya tsorata tare da jin babu daɗi a cikin zuciyarsa. Hakan ya sanya shi baiwa Hajiyar shawara akan ta fara jan Hanna a jikinta, ta nuna mata cewa sun yafe mata kuma sun daina fushi da ita. Saboda yana kyautata zaton su ma suna da nasu laifin wajen sake jefa ta cikin damuwa. Saboda yadda suka daina bi ta kanta tare da nuna mata kullum cikin fushi da ita suke. Hajiya Halima ta gaskata kalamansa tare da bashi tabbacin za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen janyo Hanna a jikinta. Za kuma ta yi amfani da dukkanin hikima da dabaru irin ta uwa domin ta ga hankalin Hanna ya dawo jikinta. Magunguna aka rubuta masu tsananin tsada, amma da yake akwai kuɗin ba su ma isa gida ba, sai da aka biya wani katafaren famasi aka siyi magungunan sannan suka wuce gida. Sai kasance kwanaki 2 da suka biyo baya, Hajiya Halima ta dage ne wajen kulawa da Hanna, wacce duk ta fita hayyacinta saboda yawan tunani da damuwar da yi wa zuciyarta yawa. Kullum nadamar abin da ta aikata take yi, tana jin ɗaci da raɗaɗin rasa Abdallah da ubansa da ta yi a cikin rayuwarta. Hajiyarta ta dage da yi mata nasiha tare da nuna mata muhimmancin yadda da ƙaddara, domin ta nusar da ita cewa ta ɗauki dukkanin abin da ya faru ta sanya su a cikin mizanin rubutacciyar ƙaddararta. Babu laifi kuma a cikin kwanaki biyun nan Hanna ta fara sakin jikinta saboda ganin yadda Hajiyar ta daina nuna mata fushinta, sai ma janta a jiki da take yi kamar jinjira. Hatta da abinci ita ke tasa ta a gaba ta bata a baki har sai ta ƙoshi, sannan za ta bata magungunanta ta sha. Anti Laura ma tana taka rawa wajen kiranta bidiyo call, ta yi ta kwantar mata da hankali tare da ci gaba da yi mata nasiha masu shiga jiki. Dadi Turaki ma ya dawo, sai ta ga ya rungume ta yana rarrashinta da ba ta baki akan ta yi haƙuri da rayuwa ta kuma ɗauki komai a matsayin ƙaddara. Ya sanya ta a cikin jikinsa ya sanar da ita cewa ya yafe mata akan baƙin cikin da ta kimtsa wa zuciyarsa. Saura ta ci gaba da neman yafiyar Ubangiji ta kuma tsarkake zuciyarta wajen yin kyakkyawan tuba irin wanda Ubangiji ke so. Hanna ta yi kuka mai yawa tare da jin samun sauƙi a cikin zuciyarta tunda iyayenta sun yafe mata. Saura tsakaninta da mahaliccinta da kuma Edi Dukku da.
Da ta ƙudirce wa zuciyarta duk sanda suka haɗu za ta sake neman yafiyarsa. Kaduna, Saturday, 11:38 a.m. AD Dukku ne sanye cikin wata dakakkiyar farar shadda wa gambari mai shegiyar tsada. Ɗinkin da aka yi wa rigar irin nasu ne na maza, 'yan ƙwalisa da suka gama sanin meye wanka da saka sutura. Ya yi kyau har ya gaji. Kyakkyawar fuskarsa sai glowing take, tana haskawa da wani irin sirrin kyau mai fusgar hankali. Baƙin lallausar sumarsa ya yi kwance gwanin sha'awa, yana faman zabga ƙyalli tamkar na Larabawa. Ya fito daga ɓangarensa a nutse, yana jin sa cikin wani irin nishaɗi mara misaltuwa. Ɓangaren Daddy Kabir Dukku ya nufa domin yi masa sallama, saboda tun jiya akan hanyar su ta dawowa daga Abuja ya gama sanar da shi zancen zuwan su Giwa tare da Nat ɗinsa. Daddy kuma ya yi matuƙar farin ciki tare da sake jinjina ƙarfin soyayyar da AD ke wa Najima, wanda ba domin haka ba ko cikin mafarki bai ga wanda zai iya sanya Adnan Dukku zuwa ƙauye ya kwana ba.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara, wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun magani na har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.